Karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saurari wannan jawabi na Prof, farko dai abin da ya kamata mu yi wa Prof adalci, mu tambaye shi, da Allah, wannan jawabin da ka yi na wannan magana, na wannan ka'ida, a ina aka samo ta a cikin littattafan magabata? A ina ta zo a cikin littattafan salafus salih? Ya kamata a matsayin wanda kake mai karantarwa, duk lokacin da ka faɗi ƙa'ida wacce take mai ruɗarwa, mai haɗari, to ya kamata ka kawo inda ta samu. Ni dai a nan wajen abin da nake kallo kuma abin da nake cewa, bisa ga ɗan ƙaramin bincike na, wannan ƙa'ida babu ita a cikin littattafan musulunci. Dalilai na kamar haka. Na farko, wannan ƙa'idar taka tana tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, wannan ƙa'ida tana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda manzon Allah ya faɗa da kansa. Sannan wannan ƙa'idar, in dai aka riƙe ta, kamar tana ruguza addinin musulunci ne ga baki ɗayansa. Wani zai yi mamaki idan ya ji na faɗi waɗannan abubuwan guda uku. To ‘yan uwa musulmi, asalin wannan maganar da Prof Ibrahim Makari ya faɗa, ya kawo ta ne a lokacin da yake mayar da martani ko kuma yake ba da kariya ga wani yaro da ya faɗi magana wacce ta ɗagawa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hankali matuƙa. Wace magana ce? Ita ce maganar da ya ce salatul fati, salatin da ya fito daga bakin wani ya fi wanda ya fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan maganar, mutane da yawa waɗanda suke masu imani zuciyarsu ta kaɗa, hankalinsu ya tashi. Shine Prof ya zo yake so ya ba wa magana kariya. To shine sai ya faɗi waɗannan maganganu, wanda shi ma maimakon a ce ya faɗi maganan ne don ya tausasa wa al'umman musulmi raɗaɗin da suke ji na waccan maganar, faza da tina balla. To sai ya ƙara wa taɓan ruwa ga baki ɗaya, ya gama dagula al'amuran. ‘Yan uwa musulmi, na gaya muku wannan maganar ƙaryatawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, abin da ya sa, hadisi ya tabbata ga Imamu Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah. Haka hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad shi ma ya tabbata na Jabir bin Abdullahi dai. Sannan kuma akwai hadisi a cikin Sharhu Sunna na Imamul Bagawi daga Abil Ahwas. Kuma akwai hadisi daga Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i. Sannan akwai kuma hadisi a cikin Mu'jamul Kabir. Duk waɗannan hadisan wallahi sun rawaito da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake huɗuba ya faɗa yake cewa: "Amma ba'adu, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama." Wannan ruwayar Muslim ce. Ruwayar Imamu Ahmad wanda ta zo cikin Musnad nasa yake cewa: "Fa inna asdaqal hadithi kitabullah", sai ce: "Wa inna afdalal hadi, wa inna afdalal hadi", kaga mafificiyar shari'a. Kaga kenan haɗawa ka ce wai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, shiryatarwarsa ba ta fita kowa ba sai idan manzon Allah ne ya ce ta fita kowa a zirin wannan abin. Wallahi wannan babu shi a musulunci, kuma ta'addanci ne ga addinin musulunci a faɗi wannan maganar, saboda abin da babu ita, magabata ba su faɗe ta ba. Balma idan muka koma cikin littattafai, duk ga hadisan, Wa inna a hadisin Abil Ahwas wanda ya zo a cikin Sharhu Sunna, wanda Abdullah ya rawaito, yake cewa fa afdalul kalami kalamullah, mafificin zance shine zancen Allah, kaga Alqur'ani kenan. Sai ce wa afdalul haɗi hadiyun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, mafificiyar shiriya ita ce shiryatarwar manzan Allah. Kaga a nan wajen abin da zamu lura, ita dama maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga zarar ya furta ta, to ta fita kowa, kuma ba a haɗa ta da ta kowa. Ba wai sai mun jira manzan Allah bayan ya furta ya ce to wannan abin da na furta ya fi na kowa ba. Ashe kenan wanda bai manzan Allah bai ce ya fi na kowa ba, za ka lazimta masa ya fi na kowa ba? To ai asali shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da ya dangance shi ya fi na kowa, haka shari'arsa ta fi ta kowa. Idan muka koma tun daga asali, haka Allah ya aiko shi. Na farko shine manzo ne, ya fi kowane manzo. Littafinsa da aka saukar na Alkur'ani ya fi kowane littafi. Haka al'ummarsa ta fi kowace al'umma, haka kuma shiriyarsa ta fi kowace shiriya. Kuma ba wai ma wai ta gama garin mutane ba, a'a, har shiriyar manzanni ma, da manzanni suka zo da shiriyarsu, to shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi tasu. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, aka ce me? La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kaga wannan shi yake nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowane manzo. Dan su manzannin aka tara su aka ce la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, qala a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri. Sai da suka ɗauki alkawari suka ce za su bar duk komai nasu, za su bi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Na manzan Allah ya fi na kowa. To ya za a yi har a ga manzanni na manzan Allah ya fi na kowa, sannan kuma yanzu mu kuma al'umman manzan Allah a samu wani ya daidaita abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce a daidai yake da mutane, daidai yake da na kowa a zirin wannan abin, sai dai idan manzan Allah ne ya ce wannan ɗin a lokacin ya fi na kowa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya samu wasu sahabbansa sun ɗauki wasu waraiƙat, wasu takaddu na Attaura suna karantawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same su ya ce alam atikum biha bayda naqiya, ya ce ban zo muku da irin wannan ba wacce tafi wannan bayda a fari kal naqiya tatacciya. Ya ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Ya ce wallahi da annabi Musa yana raye, wallahi ba yanda zai ba abin da zai yalwace shi ya ba shi dama da jin daɗi sai dai ya bi ni, dole sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, tsaya na kawo mana wani hadisi. Hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi, Imamu Bukhari ya fitar da shi, hadisin Barra bin Azib, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya wa Barra'u bin Azib, yana koya masa addu'ar kwanciya bacci. Yace idza ataita mabja'aka fatawadda wudu'aka lis-salat. Idan ka je wajen kwanciyarka ka fara yin alwala. Thumma taji ala shaqqika al-ayman thumma qul, yace ka kwanta a ɓangaren ka na dama, sannan ka ce Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'atu zahari ilayka ragbatan wa rahabatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Manzon Allah ya koya masa wannan addu'a. Shi Barra bin Azib sai ya tashi yana maimaitawa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya masa. Yace faraddatuha, Yace da na dinga maimaitawa, falamma balagtu, ya ce lokacin da na isa wajen Allahumma amantu bi kitabika allazi anzalta, qultu, sai nace wa rasulika allazi arsalta. Maimakon wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai sa wa rasuluka. Manzon Allah sai ce la, wa nabiyyika allazi arsalta. Unzur, dan Allah 'yan uwa ku duba, idan muka kalli zirin kalmomin da kalmar wa rasuluka allazi arsalta wa nabiyyika allazi arsalta, idan za ka ɗauki maganar a haka, sai ka ga ai wa rasuluka ta fi ɗaukan masaja'i wa rasulika allazi arsalta. Amma tunda ba haka wahayin ya zo ba, lafazin manzan Allah shi ya fi tsada, shi ya fi girma, shi ya fi falala. Sai manzan Allah ya gyara wa Barra'u bin Azib, ya ce kada ka ce wa rasulika allazi arsalta, ka ce wa nabiyika. Kuma wani ɓangare na biyu kuma, kalmar ar-rasul da kalmar annabiyu, kowane rasuli annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne yake zamtowa rasul. Ka sai kaga kalmar rasul ɗin in ta shiga za ta fi iya mamayewa, ta faɗi manzan, ta faɗi kuma annabin. Amma duk da haka, tunda ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lafazin da ya fito daga bakin manzan Allah mai tsarki ya fi girma, sai ya ce wani biyika a nan ya fi girma. Wallahi Barra'u bin Azib inda a ce ya yi jayayya da manzan Allah a sannan ya ce a'a, ni wa rasuluka zan faɗa, wallahi ya yi ridda, wallahi ya ban musulunci. Nan take Barra'u bin Azib ya gyara. Kaga kenan akwai duk lafazin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lafazi ne tauƙifi, lafazi ne tauƙifi, ibada ce tauƙifiya. Ita manzan ita Allah yake so, dan ibada ita ke cewa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahirati wal batina. To ƴan uwa musulmi, a nan za mu tabbatar da cewa wannan magana tana da matuƙar haɗari wacce Prof Ibrahim Makari ya faɗe ta, magana ce mai haɗari. Abin da muke buƙata ga Prof, dan Allah muna roƙonka, tunda mas'ala ce ta ilimi kuma kai malami ne da kake koyar da ilimi, wannan ka'idar ina ka samo ta? Kawai idan ka gaya mana inda ka samo ta, muka je muka bincika, wataƙila sai mu ga abin nan. Amma mu wannan ka'idar bisa ga zahirin da yanda muke kallanta tana rusa musulunci ce, tana rusa musulunci ce. Kamar yadda wani malami yake cewa wala tu'thiru ghayran nabiyyi ala nabi, wala tu'thiru ghayran nabiyyi ala nabi, falaysa kanuru subhi zulmu dayajiri, da'u kulla dhi qawlin bi qawli Muhammadin, fama aminun fi dinihi ka mukhatiri. Yace fala tu'thiru, kada ku fifita wata shiryatarwa wacce ba ta annabi ba, ku fifita ta akan ta annabi. Falaisa ka nuru subhi, bale zai taɓa yiwuwa abin da yake kamar hasken asuba yayi daidai da duhun dare. Yace da'u kulla zi qaulin, da'u kulla zi qaulin, yarda duk wata magana, maganar da aka faɗe ta yadda ita bi qauli Muhammadin, idan ta ci karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fama aminun fi dinihi, wanda ya zamto mai amintacce, wanda yake amintacce ga wanda ya riko da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya riko da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai zamto kamu khatirin, kamar wanda yake tafiya cikin kasada ba, kamar wanda yake tafiya cikin kagabniya ba, kamar yanda wanda yake tafiya cikin kama kama ba. Dan duk shiryar da ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wallahi maganar nan kama kama ce. A daidai nan wajen, kalubalen da nake wa Prof Ibrahim Makari, bisa ga dukkanin girmamawa, dan Allah ka kawo mana wani daga cikin magabaci, ko da a ɗariƙa ne ka kawo shi, mun yafe, ko a ɗariƙan ne ka kawo shi, Wanda ya ce shiryatarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a jinsin wannan abin ba ta fin ta kowa, sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya sarraha cewa wannan abin ya fi na kowa. Ka kawo mana magabaci wanda ya faɗi wannan. Sabida kullum, Prof, ku kuke ruruta, kuke kururuwa akan soyayyar manzon Allah. To wannan abin ko shakka babu tauye darajar manzon Allah ne. Shi yasa mu muke kalubalanta irin waɗannan abubuwan. Mu kuma idan muka koma cikin littattafan malamanmu, kamar yanzu wanda kowa ya san tafiyar salaf, wanda yake jagora, wanda yake yana daga cikin manya-manya a tafiyar salaf, shine Ibn Taymiyya. Zan baka misalin sai guda ɗaya, ko na haɗa maka ma da Muhammad bin Abdul Wahhab. Mu abin da suka nuna mana, abin da suka karantar da mu, kuma suke nanatawa a littattafansu, cewa duk wanda ya ga cewa shiryatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wata shiryatarwa da ta fi ta manzon Allah, to wannan suna cewa kafiri ne. Ga nassin bayanin Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa. Ka koma Majmu'ul Fatawa cikin mujalladin sa na 27, shafi na 59, ya ce: fa in zanna anna gaira hadiyin nabi sallallahu alaihi wa sallama akmalu min hadihi. Yace in mutum zai raya, zai zaton cewa lallai shiryatarwar da ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba akmalu, ita ta fi cika, min hadihi, daga shiryatarwar manzon Allah, au anna minal auliya'i, ko kuma mutum zai raya cewa, zai zaci cewa lallai akwai daga cikin waliyai man yasa'uhul khuruju, wanda zai iya fita an shari'ati Muhammadin, daga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama wasi al khadiru, kamar yanda Khadir wanda Annabi Musa ya yi tafiya tare da shi, kamar yanda Khadir ya kawo wasu abubuwa ya fita daga shari'a Annabi Musa. Ya ce ai waliyi zai iya fita daga shari'ar manzon Allah in dai ya faɗa ka. Ibn Taymiyya cewa ya fahaza kafirun, wannan kafiri ne. Fahaza kafirun, wannan kafiri ne. Yajibu qatluhu ba'da istitabatihi, bayan an nemi ya tuba. In ya tuba, falillahi alhamdu. Idan bai tuba ba, wajibi ne a kashe shi. Wannan shine abin da Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan mu koma Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma yana da kwatankwacin irin wannan magana a cikin littafinsa Ar-Rasail Shakhsiyya na Muhammad bin Abdul Wahhab. Idan ka je shafi na 213, wanda a cikin risala ta 32 wanda ya yi ta zuwa ga Muhammad bin Al-Faris, yake cewa: mani itaqada, duk wanda ya ƙudirce, anna gaira hadiyin nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa shiryatarwar da ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, akmalu min hadihi, ita tafi cika akan shiryatarwar manzon Allah. Duk wanda ya ƙudurce wannan, au hakama, au anna hukuma gairihi, au anna hukuma gairihi, ko kuma lallai hukuncin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ahsanu min hukumihi, shi ya fi kyau akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kallazina yufaddiluna hukuma tawagit ala hukumihi, kamar waɗanda suke fifita hukuncin waɗanda suke tsagutai akan hukuncin manzon Allah, ya ce fa huwa kafirin, wannan kafiri ne. Na ku da kuke fifita Salatul Fati, ku ce cewa ta fi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma a tafi ma kan Salatul Fati din a ce daidai take ma da Alqur'ani, ko kuma a ce ta ma fi Alqur'ani, saboda abin da aka ce masa daidai yake da wanda ya karanta so 6,000. Ai kaga idan ka karanta ƙasa da 6,001 kafin abin nan, ka karanta so 5,900, to ai yafi wanda ya fi shi. Saboda haka wannan shine abin da nake kawowa, kuma muke ƙalubale da Allah, idan akwai wani magabaci da ya faɗi wannan maganar, muna so a yi mana ishara zuwa gare shi bisa ga dukkanin girmamawa. Idan kuma babu, wannan wajibi ne a fito a tuba daga wannan maganar.
Kuma a janye wannan magana, saboda guba ce wannan magana, ba ƙaramin guba ba ce ta yaɗu a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don wasu waɗanda suke yaɗa irin waɗannan maganganun, to suna yaɗa ta ne don su nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma bai kai ba. Wannan shine.